Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan sallama ina yi ma musulmai na duniya gaba ɗaya. A sunana Ɗan Bari-bari. Sannan wasu sun sani, wasu ba su sanni ba. Na sha yin audio voice akan saƙonni irin wa'innan, amma yau kuma na fito don abin ba ni da lokacin da zan yi audio, ina da lokacin da zan yi bidiyo ne. Gaskiya wannan bidiyon akan kawai Adam Zango ne zan yi shi da Ado Gwanja da kuma wanda ya gayyace su zo Nijar. Ina da tambayoyi guda biyar. Dan Allah da Annabi masu yin comment ku amsa mini tambayoyin nan. Kuma mutum bai san da amsar da zai bani ba, dan Allah ya abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kawai ya yi shiru ya sha kallo lafiya. Yawwa. Na farko, Adam Zango, ka yi wata magana kana cewa lokacin da zan mu ɗauki lauya, kwanaki ka yi wata waƙa kana cewa mai gaskiya bai biɗan lauya. To kai kuma yanzu ka ɗauko lauya, hakan ya nuna mana cewar ba ku da gaskiya? Ina zuwa. Yawwa, sannan kuma akwai magana da kake cewa wai kun taso daga Kano ba ku taka ko da ɗan mitsitsin abu ba, sai da kuka shigo Nijar Allah ya ƙadarta. Ƙaddara babu ita a Nijeriya? Idan ƙaddarar ta zo a fuskar ya kamata, kowa ma ya san da ita. Kuma kaddara da minahici shine ba a so. Yauwa, bari mu fassara wannan aya da kake cewa kun taso daga Kano kuna tafiya ba ku taka ko wani ɗan mitsitsin abu ba. Ok, to dan bari karanta mana. Yauwa, kuna nufin wannan aya idan muka fassara ta, ka nuna mana cewar Kano akwai doka, Najeriya akwai hukunci, Najeriya mutanensa, al'ummarsa masu daraja ne. Yauwa, kun shigo Nijar kun yi tuƙi a bisa ganganci ko da wani abun, wannan ba matsala. Kun shigo ƙasar da kun yi ƙarfin kowa, kuna yin abin da kuka ga dama. Kukan yi tuƙi na tsira da ranku, wataƙila kuke tunanin wasu idan suka gan ku, don kwanaki ka ce akwai abubuwan da yasa baka shigowa cikin wurin jama'a, kai kana wani abu, wani yana hakonka, yana so ya maka wani abu. Yawa, kun shigo kuna tuƙi cikin ganganci, kenan ku kuna so ku tsira da rayukanku, ko ma da wani zai rasa, kuma gashi an rasa ɗin, ba za a yi komai ba. Yawa, kuma ba a yi komai ba. Mun karanta wannan aya. Aya ta gaba inda kuke cewa, akwai bidiyon da yake cewa, ba mu ji daga bakin ku ba, amma akwai bidiyon da yake cewa a Adam Zango wai direban ba ɗan Najeriya ba ne, ɗan Nijar ne. Wannan bai dame mu ba, ɗan Najeriya ne, ɗan Nijar ne, mu akan shari'a ne muke so mu yi magana. In ma ƴan uwan wanda aka suka mutu ne, shi ma hukunci za a yi masa. Yawwa, dan ran da yake ransa cikin gangan jikinsa, su ma wancan haka, kuma Allah ne ya ba mu kowa. Yawwa, saboda haka idan muka fassara wannan aya ta cewar ba ɗan Nijar ba ne, ba ɗan Najeriya ba ne, ok, in ba ɗan Najeriya ba ne, tuƙin da ike suwa ike tuƙawa? 'Yan Najeriya ike tuƙawa. Kuma comment da wannan, 'yan Najeriya ne ko 'yan Nijar suke tuƙawa? In 'yan Najeriya ne suke tuƙawa, kuma an ɗauki motar saboda su 'yan Najeriya ɗin, yawwa, kenan sai mu ɗauki mu manta da maganar direba, tunda shi direba abin da aka sa shi ne yake. To sai mu ɗauka motar tuƙin da wanda suke ciki dukansu 'yan Najeriya ne, tunda su ake tuƙa, kuma an tada motar nan an yi bismillah saboda su, saboda su za a tuƙa. Yauwa, idan muka dawo kuma magana ta, akwai maganar da ike kuma in akwai maganar da nake ji ana yana yawa a social media, kuma maganar kamar ban da tabbacinsa, amma kuma inda nake gan kamar tabbacin dan ku Adam Zango ba mu ji inda cikin bidiyon ku ba mu ji ba inda kuke cewa kun je wurin iyalan mamata, kun neme su, kun je kun nemi gafara, ko kuma da kuka ce za ku biya diyya suka ce sun yafe ko kuma sun amshi diyya. Ba ku faɗi haka ba. Idan ma kuka ƙirƙiro mana bidiyo wani, in kuka ce eh kun je kun nemi gafara, Ko da ke magana da nake so in tambayar da nake so in yi ɗin, akan iya yin ta bogi, dan yanzu mutane suna ɗaukar lauya ta kowace hanya. Sannan da a ce in kun je wurin iyalan mamata, ko iyayensu ko jikokinsu ko ɗiyansu, na san da sai kun je yanda kuka yi bidiyo kuka nuna cewar ga kuna ga kaza da kaza, ga hutsiya, ga kai. Na tabbatar inda kun je wurin iyalan mamata, mazansu ne, matansu ne, ƙannensu ne, ɗiyansu ne, na tabbata da sai kun yi bidiyo a bisa cewar ga mu nan muna gidan mamata ɗin, gashi mun zo mun fahimci juna da su, sun yafe mana, ko kuma a'a, mun ba da diyya har naira ko kuma sefa kaza. Da na san kun yi wannan bidiyo. Tunda ba ku yi wannan bidiyon ba, ku je kuka nemi gafara ba kenan, ba matsala yiwun. Amma wannan fa ku sani, tsakanin Kano ne da Nijar, akwai tsakanin kabari da halinka. Yauwa, wannan na san kun sani. Sannan kai kuma wanda ka gayyace su ɗin nan, idan motar fasinja ka ɗora su, a'a, ana so ne a yi mana mina ya ce ana cewa motar da suka shiga motar fasinja ce. Adam Zango ya sha zawa Nijar, ya nuna mana motarsa ja wanda an ka saya ko miliyan 20 da nawa ne lokacin da za su tafi Nijar. A tudu an tsaya an yi foto, a gangare an tsaya an yi foto, wurin magangara an tsaya an yi hoto, wasu ƙananan garuruwa da aka je an tsaya an yi bidiyo. To yaya aka yi mutumin nan wannan karin ya shigo wata mota? Abin tambayar, ya shigo mota ta fasinja? Wanda ya gayyace su ɗin don su zo su yi wasa baya da kuɗin da zai zuba ma motar Adam Zango mai, sai motar fasinja? A'a, ko kuma su ɗin da suka tashi ba sa so kowa ya san da cewar za su zo Nijar, shi yasa suka bar motocin da aka san da su suka shigo motar fasinja? A ko kuma ba wasa ba ne suka zo, sun tsero ne daga Nijeriya, suna so ne su ɓoye su shigo su yi gudun tsira da ransu? Amma ni na tabbatar inda wasa suka zo, kowace irin mota ce, wai in dai kai in wannan farar mota ce wanda na gani, wannan farar mota fa ƙaramar mota ce fa, salahiya ce wannan fa, mota ce ƙarama wanda mutum ne zai hau mai kuɗi shi ne zai hau, ba mota in fasinja ce mutum nawa take ɗauka? Mutum biyar tun daga Kano ta ɗauko fasinja Adam Zango a Dogon Ja, yawa sai direba, yawa saura kujera ta baya mutum nawa ya rage? In mutum biyar ne za ta ɗauka, saura mutum biyu. Mutum biyu za a samu wanda zai ɗan riƙe harkar kamera da sauransu. To yo duka ma babu, ba su zo da kayan wasa ba kenan. Muna da kayan wasa a Nijar kenan, kawai wasan ne ba ma yin haka ne ko? To mun ji wannan kwana-kwana duka baya yi muku. Abin da zan baku shawara daga ƙarshe, shawara daga bakin ɗan bari-bari, ku je ku nemi gafara ga iyalan waɗannan mutanen. Ƙauye ne suke, birni ne suke, in kun nema kun rasa, in mabarata ne wanda ba a san inda suke ba, in ma menene dai, akwai malamai, in kuka je za su ba ku komi da komi, za su gaya muku yadda za ku yi da haƙƙin wayancan mutane. Ku rage girman kai, wai kar ku ce nan Nijar ne ba za a hukunta ku ba da kaza da kaza da kaza. Akwai kuma bidiyon da na iya cewa a Adam Zango an yarda da shi, mutum ne mai taimako, yana taimakon mutane. To na ji Adam Zango yana taimakon mutane, ya taimaki marayu a jihar Kaduna wajen ya ba da naira ko miliyan nawa ne, ana cece kuce, ana cewa kuɗin ba nashi ba ne, ko ba nashi ba ne, tunda dai ya ba da ɗin ta hannun shi suka shigo yayi. Inda bai amsa ba, wataƙila wani wuri za a kai, tunda ya amsa ya kawo, ya yi ƙoƙari. Wai shin ma tambaya daga bakin ɗan bari bari masu comment ku mini amsa. Adam Zango a shekara wasa nawa yake yi a cikin Kano ko Kaduna mahaifarsa? Sannan wasa nawa yake yi a shekara a cikin Nijar? Sannan dukkanin mawaƙan da suke zawa Nijar wanda suke waƙe-waƙe Nijar, mun samu wani ɓangare inda ake mana hari, ake kawo mana hari, ake kawo ana kashe ɗiyan Nijar maza da mata. Yauwa, to da a ce soyayya ce take kawo dukkanin mawaƙi na Najeriya ya zo ne A yi farin ciki, a yi wasa da dariya, a yi wasan sallah, a ci naman sallah tare da shi ko? Mun yadda an nuna mana soyayya. To kuma da rashin jin daɗi da ya same mu a cikin ƙasar mu Nijar ta ɓangaren Tilaberi da sauransu, Difa, yaya aka yi babu mawaƙin da ya fito ya nuna baƙin cikinsa ya ma Nijar waƙa a kwantar da hankali, ko kuma Nijar Allah Ubangiji ya kawo damuna mai albarka, ko matasan Nijar a zauna lafiya? Babu wanda ya ɗauki ganguna na Najeriya, duka yawan gangunan nan babu wanda ya ɗauki ganga ɗaya ya yi ƙwal da kalmar wagga waƙa ta tura ma Nijar saƙo. 'Yan Nijar, ku gane fa, ba mu hana soyayyar ku tsakaninku da wanda kuke so ba. A America yake, a Nigeria yake, Bayahude ne, Musulmi ne, ba ruwanmu da wannan. Amma kar ku manta da abu guda ɗaya, who is you? Kar ku manta da ku su wane ne, who is your family, su waye iyayenku? Kun gane? Yawwa, dan idan kuka manta da wannan, to fa Ubangiji fa ba zai ƙwato muku 'yancin ku ba. Tunda in kuka mance da su wane ne ku, ɗiyan su wane ne, idan kuka manta da wanda baya kishin iyayenku, ku bar kishin shi. Idan kuka manta da cewar wanda baya tausayin ku, ku bar tausayin shi. Wanda baya kyautata muku, ku bar kyautata mishi. Dan rishin yin hakan ja da kalmar Ubangiji ne. Dan Allah ya ce ka so wanda ya girmama ka, ka so wanda ya so iyayenka, ka mutunta wanda ya mutunta iyayenka. To ba ma so mu rasa ko ɗaya daga ciki. Duk wanda zai zo Nijar ya yi wasa nan gaba, dan Allah dan Annabi, matasan Nijar maza da mata da sauransu, duk wanda bai ba mu girma ba, to ba mu ce kar ku je wurin wasa ba, ko ku karrama su, ko kuma ku bi su ku yi comment, duka wannan bai shafe mu ba. Amma dan Allah dan Annabi, duk abin da aka zo aka yi mana a cikin Nijar, duk abin da aka zo aka yi mana cikin Nijar na kisa ko na wani abu, dan Allah kar ku yi kuka. Saboda mi? Litazra liyassat, litazra yassat. Abin da ka shuka fa shine zaka girma. Kun gane? Ma tazra'atu sha'ir, kuma ka zo ka ce kana son wata alkama ko wani abu, bai yiwuwa ne. Yauwa, idan ka buɗa ma mutum hanya, ya zo ya ga hanyar nan a buɗe, ya zo a rikice zai wuce, a wannan lokacin ka ce zaka rihe wannan ƙofa ka tsaya gaban shi, to fa duk irin ƙanƙancin shi, duk irin ƙarfinka, wallahi tallahi sai ka ji a jikinka. Saboda haka ku kuka buɗa ma duk wani wanda zai zo Nijar. Nijar muna da mawaƙa, muna da 'yan fim, muna da menene, komi da komi. Dama akwai wasu kalmomi guda uku wanda suke yawo akan ɗan Nijar. Akan ɗan Nijar, banda iyayenmu, akan ɗan Nijar akwai kalma guda uku. Wai shin kun san me yasa? Zan ja surorin yanzu, amma kuma fassararsa sai a bidiyo na next video insha Allah. Akwai kalmar da suke cewa ɗan Nijar ba komai ba ne kai masa wayo. Ɗan Nijar wanda baya kishin kansa, in kana son ka zo wurin ɗan Nijar. Ɗan Nijar bai da maƙiyi sai wanda ya sani. To wannan kalmomin guda uku zan fassara muku shi insha Allah next video ɗina insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kǝramiya am tsidi tsidi gǝngi am na gade am kurugen karinge samma ne samma layaki insha Allah. Uma kando Muhammad Dan Bari Bari insha Allah. YouTube channel ya tsu kayan ku yoko insha Allah. Ala ya tsida tsu kayan ya tsu am hamma awo kando daga nai to YouTube channel lai tsu kando insha Allah. Kanin baramiya da cipca sai kama zuma ba. Da cipca sai kama zuma. Da cipca sai kama zuma. Yawwa, na gode.